Yana nan. Sannan an gayyaci DSS Director Hakim O Abiola FSI, sannan da sarkin Birnin Gwari da sauran dai waɗanda aka gayyata, waɗanda sun ka zo da sun kai magana, sun halarta. Gwamna an gayyata. Tsakanin ku da Allah, don yayi jawabi, cikin jawabi ne na ga jawabin da an kasa, ya ce akwai waɗanda za su zo su ba da su tattauna da Turji akan matsalar tsaro, ko zai dawo ya tuba ko ƙaƙa. Wannan yana zama hujja cewa lalle ya ƙarfe Turji gindi ya ci gaba da ta'addanci. Tsakanin ku da Allah, don yayi bayani a wurin, ya ce za a ce a tattauna da Turji, kuma ya faɗa ɗin. Kuma wallahi ni na san waɗanda sun ka zo ɗin, na san radda an ka zo ɗin, na san time ɗin, duk abin da an kai wallahi babu abu guda da ban sani ba insha Allah ta'ala. Wanda an kai da hili babu gaba ɗaya, na san komi ciki. Amma kun san matsala ta tsaro ba matsala ta wanda aka hito saman membari a faɗe ta ba, ba yiwuwa. Ko shugaban halittun Allah Annabi Muhammad ya saba in zai na yaƙi, ya ce zan kai yaƙi kila misali wa makku, sai a same shi Tureta, saboda alharbu khudu'a, ba komai mutum zai yi ka faɗi ba. To wanga an yi openly, sai ka hito ka ce ɓarawo ne, ɗan ta'adda na, don ɗaya ka biya ma waɗansu mutane buƙata. Kuma in an ka ce ba haka nan, sai ka ce a an yi kare ƴan siyasa, kai mai wa'azi yake ba a kare ka ba. Wannan ba zalunci ba ne? Tsakanin ku da Allah, mu musulmai in mun ka ci gaba da hakan, kuna ganin Allah zai kawo mu tsaro? Wallahi Allah bai taimakon azzalumi. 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 Don hakan ga tun zamanin da ana Buhari a shugaban ƙasar Najeriya, jama'a, shekara 8 ana kashe mutane Katsina, ana kashi Zamfara, ana kashi Sokoto, mi yayi? Misa mutane Sokoto su ɗauki mataki ba? Tsakanin ku da Allah. Sannan General Manir Dan Ali ba shi adda mukamin kujerar Christopher Musa, kuma ɗan Zamfara na. Mi yayi? Sannan ko yanzu duk tsaron Najeriya ga hannun mawa shike? Ga hannun wa yake? Ba za ku yi ma kanku adalci ba. Shi yasa Imamu Malik ka cewa wallahi babu abu mai wahala a duniya a zamanin su Imam Malik ya ce wai kamar al-insaf. Imam Malik ya faɗa haka nan. Imam Al-Qurtubi da ya kai ta magana ya ce to Imam Malik ya ce zamanin su, to shi zamanin su ba. Nace to kai Imam Al-Qurtubi, in zamanin ku ba adalci, to mu zamanin mu fa. Ku sani fa addinin musulunci wanga mimbari da muke akai ne, wallahi duk abin da mun ka faɗa sai wallahi mun faɗe shi gaban Allah a ranar tashin kiyama. Ba wai ku masu social media ba, ko kuma masu yi mana comment da masu yabo da masu ɓaci. Ba wai muna wa'azi na don ku yadda ku ba. In don yadda ku muka wa'azi, in muka zo lahira zero za mu tashi, zero za a tashi. Kai kun taɓa Allah na, Allah ya jarabe mu da musiba. Muna ƙara maimaitawa, wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'da. Allah ya ce haka nan muka ɗauka shuwa azzalumai mu ba su azzalumai su cigaba da wahalshe su. Shuwa azzaluman nan yana iya a same su cikin shugabanni, yana iya a same su cikin ƴan ta'adda. Haka nan Allah subhanahu wataala ya faɗa. Ko sahabbai na sha wahala sun taɓa manzo Allah ba kan Allah jiro musu bala'i haka kashe su ba. Sun ka ce qultum anna hadha, ala taqulu min indi anfusikum. Don hakan ga ta'addanci ne wallahi kowa ya san ana yi. Kuma wallahi duk duniya kowa san Turji ɗan ta'adda ne. Waɗanda aka Turji kowa san ƴan ta'adda ne, babu saɓani, kowa san Turji ɗan ta'adda ne. Amma ka ayyana wanda adda alaƙa da addini ka ce mai kuma ɗan ta'adda ne, wallahi zalunci ne. Ka bari sai ka samu shaida wanda take ta girman rana sai ka hoki. Wannan shine ka'ida. Kana da evidence wanda ya kai girman rana, ba hearsay ba, ba hearsay ba. Kai fa waya an ka bugu ma mu, wallahi tare da mu an kai. Warkun ka na faɗa muku magana ka wallahi haka zan tsaya gaban Allah, mala'iku su yi min tsaye, wallahi in ba da ansa lahira, in ƙarya ni in gaskiya ne faɗa. Don hakan ga yana da kyau mu ji tsoron Allah, mu bari mu bar canza. Annabi ya ce wa hatta la wala bihi ahadun ala ahadin, kar wani wa wani ta'addanci. Sannan muna jiwa makan mu maganganu da yawa. Na faɗe ta ko shekarun jiya da wannan yayi karatu. Sannan a abin ga mi suna ne magana da aka ta cewa waɗanda aka ta ganin ana ruwaitowa, Nuhu Ribadu ya ce an samu zaman lahiya Najeriya. Ko shi wallahi ko kun san wallahi bai fara faɗa an samu zaman lahiya na gaskiya Najeriya. Eh, kowa ya sani an samu tsaro Najeriya. Bai ma yiwuwa wallahi dan ko haka nan ya faɗa, wallahi ya kamata ka tsaya ka tambaye shi, ranka ya ɗaya mana tafsiri. Ba mu gano abin da aka faɗi ba, ga mutum 200 can ga hannun ɓarayi suna shan tsarin su. Ko ba haka kamata 'yan jarida su mai ba? Zo kai mana bayani mana. Amma mi yake nufi? Ya kamata mu wa mu dama mun karanta nan gurin ga mu karanta.
In dan uwanka yayi magana, ka bashi uzuri wurin ta, me yake nufi da ita? In tana ɗauka ihtimali, ka bata. Duk wanda a abin nan, ga wani can da Kaduna, ba Kaduna hake ba. Don Allah, da bara hanyar Kaduna da Abuja zuwa yanzu, tsakaninka da Allah, haka nan take bari can? Ba ku waɗin gaskiya. Duk wanda an Najeriya ya san shekarar bana ta yi sauƙi da Abuja zuwa Kaduna. To dan me abba a waɗin an samu sauƙi nan, ko ba gode ma Allah? Allah ce la in shakartum la azidannakum. Shekara ɗaya ɗaya har shekara 5 zuwa 6 an kai ba a bi hanyar Birnin Gwari. Duk ɗan jihar Kaduna ya sani. Yanzu lahiya lawar haka kana buga mota ka ta Birnin Gwari. Don mi na abba za mu gode ma Allah akan ni'imar da Allah ya muna ba? Sai mu ce dole sai mun haɗi an samu matsala. Na taɓa dawowa da Kaduna, an ka tare ni sau 5 hanyar Kaduna, wallahi. Amma wallahi yanzu lahiya lau, da yawa haka buguwa ba wata rana lahiya lau ka iso. Ba na ce kullum ba a tarewa ba. Ka wani ya rubutu ya ce je an tare, ba shi nake nufi ba, ko ba haka ba? Amma da in an dan samu sauƙi, sai mu ce to kun taimaka ma hanya ta ɗan yi sauƙi. Jama'a, ga ƴan uwanmu na ƴan karkara cikin bala'i, ga mutanen Sabon Birni nan cikin bala'i, ga na Gudu nan cikin bala'i, ga na Isa nan cikin bala'i, ga na Wamako nan cikin bala'i. Ko shekaran jiya Yar Laɓe an zo an kwashi shanu. Yar Laɓe, wagga Yar Laɓe ga ta nan. Ga na Raɓa nan, ga wuri kaza nan, an shiga Bakura ko shekaran jiya ita ma, Bakura ga tana ta Zamfara. Sai a faɗa musu cewa to ƴan ƙauyuka an wahalshe su, an yi musu kaza, ran garɗami kun ka ɗaukar mana mataki a kai. Ai ba illa ba ne, sai mu yi adalci, kan mu zama Yahudu. Sai ka ce muna yanzu shekara 2 yanzu da Shehu Buba Umar da Nuhu Ribadu su an mai gidan Turji, suna ka biya ma Turji buƙata ta don ka aka kashe shi. Ai na rantsi da Allah, ko Turji ya san sai ya mutu. Wallahi da Nuhu Ribadu da wanda ya Nuhu Ribadu, ba wanda ya sai ba Turji kariya in lokacin mutuwa yayi. Wallahi lokaci abba yayi ba. Duk abin da yake yayi in ta hanyar zalunci ta, wallahi jira, na rantse da Allah zai mutu, kuma ya danganta daga irin mutuwar zai, Allah da ya sani. Amma dai in bai da niyyar tuba, Allah ya sa ya mutuwa mafi kaskancin rayuwa a duniya. Amma wallahi ko kai ka sani, wallahi ka faɗi wannan magana kuma ka ce ba za a faɗa ma ba, ka a ce a'a kariya nika ba 'yan siyasa. Duk wanda zai faɗi ya faɗi duk abin da zai faɗi. In ka iya ka ce duk allocation ɗin Najeriya an bani, shikenan, sai mu haɗu gaban Allah a ranar tashin kiyama, sai a mana hisabi kuma. Sannan na biyu, duk waɗannan maganganu, ku dibi gwamnatin da Tinubu da Dauda Lawal da gwamnan Sokoto Ahmadu ko da gwamnan Katsina, don Allah wa kun ka san in bala'i ya faru ga gari yana zuwa ya ce Allah ya sauwaka? Eh, ku faɗa muna wane na yanzu. Wallahi in faɗi gari 10 da aka kai hari Sokoto, gwamnan Sokoto bai ce Allah ya sauwaka ga hilimo a gani ba. To don in ka ce Tinubu bai ce Allah ya sauwaka ba, to ga gwamnan jihar Sokoto kuma ana bashi kuɗin Sokoto, kuɗin tsaro, kuma bai ce Allah ya sauwaka ba. Gwamnan jihar Zamfara mutum 150 suna nan shan hitsari cikin daji, har yanzu kun ga jawabi ne? A faɗa mana, kun ga jawabin gwamna Dauda Lawal inda ya ce Allah ya sauwaka ga hili, Allah ya mu ga mutane mahita? Amsa babu. Gwamnatin haka taka tahiya, kuma kuna ɗarme mata gindi ta yi abin da ta yi. Kar ku mancewa da wanda ya aza gwamnatin jama'a ta yi ta'addanci, ta yi abin da ta kai. Yanzu muka mazhaba ta Ahlus Sunna sai dai mai addu'a sai lokacin zaɓe a samu matsayin mu yanzu. A ga wanda za a bala'i. Amma yanzu ba ka'ida ta zama hitowa mu yi wani abu ba. Shi kenan yanzu sallama za mu yi. Dole a ta lallaɓawa haka nan, don ban iya sauke tunda ban iya sauke Ahmadu ko ina iyawa. Na riƙe da Allah mutuwa ɗaya ka sauke Ahmadu Alu yanzu sai shekara ta ƙare 2027, kuma kai shi sai an kai 29 ne. Ita ɗai don haka sai dai in addu'a Allah shi shiryar da Ahmadu ya bashi nasara ya daidaita shiga abubuwan da daidai. Kuma abin da ka isa ku gano jama'a, azama mutane laihi bai da kyau. Gwamnan Sokoto mataimaki ne na yanzu, bari in ba da misali da shi. Dan Cade aka taimako dan wa? Gidan rediyon Vision FM, Garko FM ya kasan hili ya ce Aminu Waziri ya ɗauka mataki a kawo tsaro yankin gabacin Sokoto, ko ba haka ne ya kai ba? Da shi da Boza ɗan majalisar jiha, tsakanin ku da Allah tun da sun kawo mulki kun koma jin su yi magana tsaro. Yanzu in Boza ya ase ta yi Sabon Birni. Zamanin Aminu Waziri wallahi babu so yadda bai shiga gidan rediyo yana kuka, wayo shi Allah, wayo shi kai ne an kasa sarakuwar su. To yanzu ya waɗi sarakuwar ta tana ina? Boza ya waɗi miya kai? Babu abin da ba a yi ma Aminu Waziri garin gaba. Mi ya ce? Kun ce Aminu Waziri ɓarawo na, ya ƙyale ana kashe mutane. In akan harkar tsaro ko ƙarya ne kai? To yanzu ka tafi ka sai hili Vision FM ana baka hili ka irin program ɗin. Ka sai hili, ka zo ka sai hili suna ba ka yi.
Don hakan ga kun san illa shine zaluncin da muke ma junanmu. Kai, wallahi ƙasa ta lalace. Da mu da shugabanni duk caɓe ake. Shekaran jiya ga wani yaro tuwo tuwo ya kasai suwa bakin Gusau. Ya an shirya da shi ya jagoranci mutum 20 su sace wani yaro, yana da alaƙa da gwamna. Uba ne na da alaƙa da gwamna. Jami'an tsaron da kuka magana, jami'an tsaron Najeriya, ni yanzu ba na da tabbas ga kowa. Jiya an kama wata mata, ta ce jami'an tsaro ka bata bindigogi garin Malumfashi tana kai ma ɓarayi. Bindigogi ga su gudan masu yawa. To jami'an tsaron da ka tunani a bashi kuɗi, a bashi bindigogi ya kai hari ya kawo ma tsaro. Ya ɗauki bindiga ya ba ɓarawo, ya za ka yi da shi? Dole gwamnati ta bi wace ina ne alternative na biyu wanda za ta bi a samu sauƙi. In ba a yi bai zo ko san halin da muke ciki ba. Jami'in tsaro ya tare mallamin addini ya halbe shi ya wuce da mota ta a Najeriya. An yaka nan ko ba a yaka nan ba? Eh, jami'in tsaro ya tare mallami a jihar Yobe. To Allah lift ne ka son ka bani mahaddacin Qur'ani. Eh, ya tsaya, sai da ya tsaya ya sa bindiga ya halbe shi. Wa'annan jami'an tsaron ko su gurɓatacci na, ba mu san ma inda za mu sa kanmu ba. Jama'a, su can sama 'yan siyasa illa, manya-manyan jami'an tsaro illa, ƙanana illa. To jama'a, ina mafita? Ina mafita? Jiya dai na gane ta bidiyon tana nan gaba zo yana yawo, tace jami'an tsaro su suke ba ta bindigogi tana kai ma mijinta ɓarawo na, shi ko yana basuwa ana kashe mutane, ana samun jami'an tsaron Najeriya. Don hakan ga wallahi mu yanzu babu da ta mita, abu guda an mahita gare mu, mu kan mu adalci. Inda gaske akai mu yi tsaye mu kallata duk wanda mun ka sani mutumin kirki jibirin jiwa ƙuri'a mu tabbatar da shi in yana da ko naira 10 ko baya da. In mutumin banza na muna tuma ta ya dawo gidan uba ne ya zauna. Amma wallahi tunda kun ka ce sai mai kuɗi kuka hulɗa da shi, wallahi wahala ta bata ƙare muku ba. Na samu labarin akwai gwamnan da ya ce ya tara kuɗi sama ga naira biliyan 100 ya aje na kamfen ɗin 2027 cikin gwamnonin da an samu. Wallahi biliyan 100, labari na nace ban ce ya inganta ba. Ya ce wallahi ya san yana da 'yan adawa da na cikin gida da na waje. Ya aje suna don sayan 'yan adawa da kuma sayan na cikin gida da sayan talakawa sama ga naira biliyan 100. Ƙasar da babu titi, babu ruwan sha, ba magani asibiti, babu makaranta ta zama, ba a yin karatu cikin aji. Ita ta an ka aje sama ga naira biliyan 100 don a sake sayan mutanen nan da aka wahal su kuma je ƙuri'a kuma. Wallahi jama'a babu matsala, wallahi gwamnoninmu na cikin mafi wahala akan mu. Suna ciki sun ba mu azaba, sun fitinatar da mu, kuma baka da halin magana. In kai magana sai ne ce a'a wallahi ka ɓaci gwamna. Don hakan ga ya kamata a ɗauki mataki gare ka, a yi ma hukunci kaza, a hukunta ka, a yi ma kaza, a yi ma kaza. Kan mu abin da muka ce wallahi malamai mimbarin ga da kuka gani wallahi ba mimbarin wasa ba ne. Annabi ya ce da mu Allah zai fara kare wutar jahannama a ranar tashin kiyama. Allah zai fara kare wutar jahannama da mu. Ranar tashin kiyama da mallami mai wa'azi za a fara hura wutar jahannama da shi. In ka ga dama ka faɗi gaskiya, in ka ga dama ka faɗi gaskiya, tunda yanzu in ka ƙi faɗin gaskiya to ka samun followers. Yanzu in na ɓaci wani wallahi yanzu an maganganun ga da ni na san tunda gwamnati na ɗan abin gama wasu na gwamnati na faɗa zan sha ɓaci kamar ni, amma da za a ce zan dare in ce Allah tsine musu albarka, to wanda zai ce mai Allah mai albarka yau babu iyaka, iyaka in mutu lahira su ba ne da aiki. Ba ku gane abin ba. Ai shi yasa kuka ai babu abin da adda hadari duniya kamar cin mutuncin wani. Annabi wai abu a hajjin ban kwana ya ce masa habbai ku saurara ku je na ayyuwa daga yau shikenan. Haka annabi ya kama wa sahabbai daga yau shikenan, inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun alaikum fi yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Annabi ya ce ku zubar da jinin wani, ko ku ci dukiyar wani, ko ku ci mutuncin wani, haramun na gare ku da yau ɗin nan, a cikin wannan garin na yau, a cikin wannan garin na Makka, a cikin wannan wata na Zulhijja. Wallahi ila yawmil qiyamati. Annabi ya ce ala ku saurara ku ji, falyuballigha shahidu minkum al-ghaib, wanda annan ya huɗu sako ga wanda baya nan. Sahabbai sun hudi har ya taho gare mu nan Sakkwato. In ta rage gare ka ko mutum na da mukami, in dai baka da shaida ya lahi, dole haka faɗan ya lahi. Amma ita addu'a, ya Allah, duk wanda adda hannu ga wahalar da aka mai 'yan Najeriya da ba su kukuba da wahalar da su da wulakantar da su, ya Allah ka isan mu talakawan Najeriya a hannu ne. Shikenan kai addu'a. Akwai wanda aka amince suna nai, ya Allah duk wanda adda hannu game da kashe-kashen da aka yi Najeriya, Allah ka san shi, mu ba mu san shi ba. Allah ka san kowane na, ya rabu samawati wal ardi, ka isan mu 'yan Najeriya akai ne.
Ya Allah, waɗanda ke kashe mutane daji, Allah kai musu kinci ɗaiɗai ya Allah. Allah ka tara su kai musu bala'in da baka taɓa wata halitta ba ya rabu samawati wal ard. Wannan sai mu yi ta yin addu'a wannan. Duk duniya kuwa san su Turji yan ta'adda na sun yi ta'addanci, sun taɓa Allah, sun taɓa manzon Allah. Sun yaƙi Allah, sun yaƙi manzon Allah. Don haka ga hukuncin su hukuncin kisa ɗan an samu. Hukuncin su hukuncin kisa ɗan an samu shine hukuncin su hukuncin kisa, babu wani abu da aka gaba gare su illa kisa. Amma kuma in lokacin mutuwar su bai ba, mai hankuri har lokacin shi. Allah a gwada mana gawawwakin su ga hili mu taɓa mu ci gagawa azzalumi mu shirikan mutanen banza. Wannan shine ka'ida. Amma ba wai za mu haɗi da wani abu ba. In ka iya ka ce duk Najeriya an ka babu. Daga cikin haƙƙin ɗan uwa akan ɗan uwansa hifzu asrarul ihwa. Wajibi na ku tsara sirrin ƴan uwan ɗan uwanka ya tuyo ne mai ka shawara. To wane da Allah kai shikenan sai ka tawa mai asiri. In dai ba ya ta haɗa ma wani da Allah sun da kai mu haɗa kai da kai don Allah a sace wani. To nan kan wallahi kaka ba shi haɗin kai, ba sirri aka ce mai ba. Ba sirri aka ce mai ba. Ya sauri haɗa ma jami'an tsaro ko su ɗauki mataki ko kar su ɗauka. Ya sauri dai baranta da kanka don wallahi an aka kama hijja kai kubi kun kai. Kun gane ko ba gane ba? Da kaga abin da ba daidai ba, wani yana son shi swata, wallahi kaka bari ya swata tare da kai. Kakka bari ya swata tare da kai. In ya sata tare da kai wallahi ku kai annabi. Barawo na biyu kenan. Rawat Tirmidhi wa hasanahu an Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu qala. Ko? An annabi sallallahu alaihi wasallam qala idza haddatha ar-rajulu al-haditha thumma iltafata fa hiya amanatu. Ku saurara ku ji. Annabi ya ce idza haddatha ar-rajulu al-haditha, idan mutum ya ba da labari thumma iltafata, lokacin da ya faɗa ma magana sai dan juya haka, kenan bai son wani ya ji ta. Sai da ya faɗa ma magana sai dan waiga haka, bai son mi kowa ya ji ta. To annabi ya ce fa hiya amanatu, amana Allah ce. Wala in ka ce kaza ka faɗe ta ka ci amana. Ka san ko yanzu mu bakin mu haɗa kai shi kai mutum ya faɗa ma sirri ne wani, wallahi yanzu wani ya faɗa min ga halin da yake ciki. Wallahi duk ƙarya ta yake da kaga ne buka ɗiɗe na yake ko sisi baya da, ko iyali ne cikin yunwa suke, ko kaza kai ta yi. Da wannan hadisi na malamai sun ka ce ba ƙaramin cin amana ba ne wani ya bugo ma waya ka sashi hands free baka faɗa mai ba. Yana daga cikin cin amana. Wani ya bugo ma waya baka faɗa mai baka sashi hands free. To ina ga wanda ya bugo ma waya kai recording? Eh, akwai wani ɗin ka ne yayi. Cikin mutane. Cikin mutane ka sashi hands free. Kun gane ko? Ka buɗe sauti don jama'a su ji abin da yake faɗa. Kuma ka san baka faɗa mai ba, kuma zai iya yiwuwa maganar da zai faɗa ma bai son wani ya ji ta. Ko kuma ƙilan ma wanda zai faɗa ma maganar ƙila akwai shi wurin zaune. Ƙilan ma akwai shi wurin zaune. Akwai matsala ko babu? Sun ka ce bai halitta ba, to ballantana mafi girma haramun wani ya bugo maka waya ka yi rakodin ɗinta ba tare da ya sani ba. Ka aje ta don ka faɗa mu. In dai ba ƙila akwai wata matsala ba wanda sun halatta ba. Akwai su ganin cewa wane mazambaci ne, wane mayaudari ne, to iri ne tunda mayaudari ne yana mi baka da aminci da shi, ko shi wani abu aka son kawo kai ya ce ga da kacci, to wannan kana yi rakwado. Suka ce amma kai ko shi bai halitta kai rakodin ne ba, ko shi. To jama'a yanzu hatta da malamai wallahi masu wa'azi da yawan su aikin su an ka bugo musu waya su yi rakodin. Malamai da yawa maciya amana ne. Kaga mutum ya zanna ya maki murya ka azana Allah na ashe ta cin munafikin Allah ne, bai da amana. Masu wa'azi ko kuma a'a buga mu wani waya, buga min waya gare, in ya buga an ka buga min waya gare, ɗauko mai labari ka zama recording. Akwai waɗanda wallahi aikin su kenan, malamai na ko masu wa'azi, malamai na masu wa'azi, malamai masu wa'azi. Ko yau na ga an saki wata murya ta waɗansu malamai wanda an kai tun shekara kusan yanzu an kai kusan shekara 10 ma. Don lokacin da Imamu Ikare rasu shekara nawa yanzu? Kusan shekara sama shekara kusan 10. 2011 na ya rasu. To tun 2011 an kai wannan abin. Wallahi ana suna malamai ka cin abinci wani munafikin Allah da shi aka yi abin kuma ya rakwade. Malamai. Akwai rikice-rikicen da an kai ta yi. Wani malamin bai ce wallahi wani an ka zauna wasu malamai na ba da shawara ya kamata a kai wani malam wani gidan yari. Sai sun kai ta wallahi ashe gudana nan na rakodin ne.
Ana karewa wallahi mai forwarding. Yayi ma ɗalibi ne forwarding, shi kuma ɗalibi ne mai forwarding. Ga abin da malam wani ya ce ma, ya ce ya kamata aka gidan yari. Waɗannan ɗabi'u da ake yi haramun ne. Allah, Annabi Muhammad ya ce idza haddatha ar-rajulu al-haditha thumma iltafata fa hiya amanatun. Idan mutum ya ba dan uwansa labari ya juya baya, to amana ce a kansa, ta rage gare ka. Kuma anna Allah ya murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Inna aradna.